Maganganun Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, waɗanda ya yi, waɗannan maganganu sun ba da gudunmowa a lokacin da su Muhammad Yusuf suke ƙoƙarin ƙirƙirar Boko Haram. A nan gefe guda kuma malaman da ake nunawa suna yin maganganun da suke dacewa da abin da Muhammad Yusuf yake karantar da su. Malam Ja'far yana cewa za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye ko ta kife ko ta wane ne, komai ya ta fanjama fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi kuma Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Ja'far ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan huɗubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga, irin waɗannan maganganu da ya yi a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunƙuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ma kusan sau uku yana cewa zai yi kuwar jihadi, za a fito, za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin ɗan Fodiyo. Ya faɗi wannan maganar ya tafi a ƙirga, har date yake bayarwa. To kaga duk wannan, shi kuma can Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Su kuma Malam Ja'far da Malam Albani ba su ankara ba suna waɗannan maganganun, ba su tashi ankara ba sai daga ƙarshe, bayan su Muhammad Yusuf ɗin sun ɗau makamai sun fara yaƙin, sai suka ankara, suka gane haɗarin abin, sannan suka kama raddi ga wato Boko Haram da waɗannan maganganu na shi Muhammad Yusuf. To kaga waɗancan maganganun nasu laifi ne mu ɗauko su mu yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma ce waɗannan maganganun ba daidai ba ne?
Kowa ya tanadi abin da zai iya har ya zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan na da, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai barandami, mai takobi, mai adda, mai majaujawa, kowa ya tanadi abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasa nake muku ba, da gaske nake faɗa muku. A je a yanko kansa, kowa ne ne, ko ya yi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun sai in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah. Wanda ma ke da burin ci gaban siyasar ba za ta ci gaba ba, dan rigima za mu tayar ta bala'i. Idan ya so sojoji su zo su ƙwace mulkin, kowa ya huta. Ai ta bala'i ko ba za mu daina ba game da
Bara'atu min ibadati ghairillah, ta waye wa bautan da ba Allah ake yi ba, shine ma'anar la ilaha illallah. Wa ita'il ahd, da kuma baiwa Allah alƙawari na rantsuwa, zan mutu a kanka. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Na yarda in rasa matana, na yarda in rasa yaro na, na yarda in rasa gidana akan in bi ka ya Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Zan bi abin da Allah yake da gaske. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Ko kuka karantar da mu, wallahi na zo da kafin ku, zan sa aji, wallahi zan sa aji bi iznillah. Fatar guda uku na zo da shi. Ba ma jin tsoron duk wani halitta, wallahi, ko da ƙaho ma. Ko kuka koya mana, ko kuka koya mana, ba za mu bari ba. Mun rantse wa Allah ba za mu bari ba. Allah kuma mai jin alkawarin mu ne. Ina ba ta an gane wannan dama an yi tanadin sa tun kafin a danna daratu. An gane wannan, a gane wannan. Wannan shine ajiye tukunna. Gashi ku ji ana mana bayani akan democracy, mu gane cewa fatawar a ina aka samo ta da farko. Mu dai almajirai ne.
Asalin kalmar democracy daga ina ta samo asali? Daga wajen wa? Daga wajen mutanen Greek, mutanen Yunan, tun kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam da kusan shekaru 300 tun lokacin wato a wannan lokaci wannan kalma daga can ta taso. Asalin kalmar demos ne da kuma kratos, wanda demos nufin mulki.
Kuma yana nufin al'umma, al'umma ta mulki kanta da kanta, sai aka shafa ta ta zanto democracy, al'umma ta mulki kanta da kanta, yani mulku sha'bi bi nafsihi, ash-sha'bi yamliku nafsahu bi nafsihi, jama'ar kasa su mulki kansu da kansu. Me suke nufi da jama'ar kasa su mulki kansu da kansu? Shine cewa a zo a yi ƙuri'a tsakanin malam wani da malam wani, ko tsakanin wani da wani, wanda mutane suka fi son shi ya samu kashi mafi rinjaye cikin 100, to shi ne zai mulki kasa. To a wannan lokaci ya zanto mutane kenan suka zaɓi gwamnati su, su suke da kanta. To amma sai suke ba ta take yancin ɗan adam, wannan take ne human rights, da kuma cewa a tabbatar da freedom na ɗan adam, a tabbatar da kaza, a tabbatar da kaza, wannan duk take ne. Daidaita al'umma, ba bambanci tsakanin wani da wani, wannan duk take ne ake bata, don saboda idan ka kawo kayan kasuwarka dole ka kaɗa masa ƙararrawa ko ba da inganci. Shi yasa idan ka je kauye sai ka samu mahaucin kauye ya yi tsire yana zuga shi, yana cewa yi gaba, wannan ba irin naku ba ne, naku sai guda ya nuna, yana wa tsiren sa kirari saboda ka zo ka saya. Idan ka je ku ka ci ka ji duk kuli kuli ne a ciki, kuma kafin a gasa shi din kudan ya nuna, amma shi ba zai nuna maka cewa kudan ya nuna ba, ba kuma zai nuna maka kuli kuli a ciki ba. To haka demokradiyyar masu ita ai ba za su ce illa ce a ciki ba, sai su bayyana da taken da suke mata, yancin dan adam, tabbatar da rayuwa mai kyau, kaza da kaza. To wannan kuma duk damfara ce, domin na farko abin da aka gina kan mutane su mulki kansu da kansu, wannan aƙidar ita ce Qur'ani ke karo da ita. Don saboda idan aka ce mafiya yawa za su zaɓi gwamnati, to mafiya yawa Qur'ani ya siffanta su cewa ba su da hankali, mafiya yawa ba su da imani, mafiya yawa ba su da yaƙini, walakin aksara nasu la ya'lamuna, ba su da ilimi, walakin aksara nasu la yaqiluna. Shi yasa duk wanda aka zaɓa ta hanyar zaɓe, sai ka samu an yi zaɓen tumun dare. In dai mafiya yawa za su zaɓa, to za su zaɓi irin su ne yadda suke ba su da hankali sosai, ba ya da haka za su ɗauko wanda ba ya da hankali sosai ko ba ya da nutsuwa sosai. In ba an yi sa'a ga ɗaiɗai ko a samu wani mutumin kirki ta hanyar jefa kuri'a, amma in ba haka, mafiya yawa abin da ke faruwa a zaɓe wanda yake ba shi ne mafi mai kirki ba, ko da mai kirki ne kuma a duba cikin jama'a za a ga wanda ya fi shi, amma an ƙyale shi an ɗauke shi. To wannan shine manufa ta farko da take cin karo da Alqur'ani, da yake cin karo da Alqur'ani. Alqur'ani na cewa mafiya yawa ba su da kaza, ita kuma tana cewa mafiya yawa su za su kafa mulki. Wannan kenan. Baya ga haka, demokaradiyyar nan mutanen da suka zo suka zaɓi gwamnati kuma su ne suke da dama su ce dangane da abin da ya shafi dokokin ƙasa. A addinin Musulunci kuwa ba wanda yake da dama ya ce akan abin da ya shafi dokoki, Allah ne ko manzansa kaɗai suke da dama su ce. Amma yana daga cikin wani nau'i daga cikin nau'ikan demokaradiyya shine a rinka tuntuɓar mutanen ƙasa kafin a yi kowace irin doka. Shi yasa za a ci rance a Bankin Duniya aka tuntuɓi mutanen ƙasa ko cewa ya kamata a karɓo rancen IMF ko bai kamata ba. Aka yi ta cewa da gogaggun 'yan siyasa da malaman jami'o'i da malaman addini, kowa ya gama abin da zai ce, kuma da ƙarshe dai aka je a karɓo da sauransu. To a taƙaice dai ba lokaci ne bayanin hakikanin ne demokradiyya. Akwai littattafai da malamai suka yi da dama a wannan karni da muke ciki dangane da bayyana me demokradiyya da manufofinta da shaidar waɗanda suka durƙusa suka haife ta a kanta, su da kansu suna la'antar ta yanzu. Inda aka fara jarraba demokarasi a farko a cikin ƙasashen Turai shine Faransa. Farkon inda aka fara jarraba demokarasi kenan. To saboda haka wace irin nasara aka ci kuma menene demokrasiyya? Wannan yana buƙatar dogon lokaci, amma dai abin da ya shafi tambayar shi ne demokradiyya ta yi aron gama da Alkur'ani, ta yi aron gama da hadisi, ta ci karo da shi, ba inda ta yi daidai da Alkur'ani ko ta daidai da hadisi. Gajeren misali, Qur'ani maganan Allah ce, hadisi maganan Annabi ne, demokradiyya ko maganan wani kato ne kila mashayi zai zo fara doka a ƙasa, kato ɗan giya. Don haka idan zai sa dokokin hana shan giya sai ce kar ka sha giya kana tuƙi, ma'ana sai in ka ji gida ka zauna, in ka ji gida ka zauna sha kayanka. Kar ka yi wa mace faɗe ka sadu da ita ta ƙarfi da yaji, ma'ana in ta amince babu laifi. Ba ga wani dokoki ba to demokradiyya ɗin ke. Allah kuma ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan sa'a sabila. Saboda haka ya kamata a rinka fahimtar wannan, ba wani inda ta yi daidai da Musulunci. Kuma ina ganin saboda
Yanzu a yi haƙuri, kasatocin akwai saura ma, ku yi haƙuri. Akwai saura, ba mu fito dan mu bi ɗan adam ba, Allah ya halicce mu dan mu bi Allah ne. Wannan shine abin da Allah ya halicce mu. To kun ga wannan maganan, to a kanta muke.
Kun ga wannan maganan, a kanta muke.